Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin na Makauniyar Kaddara, wanda fitacciyar marubuciyar nan Bilan Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 30. Tabbas Zinira Abdulmutallab, sai dai ita ma bayan kanta bane. Kaddara ta ce hakan. Zan baka ainihin tarihin rayuwar yarinyar domin ka fahimci ainihin yadda zancen yake kafin mu kai ga inda ni nake buƙata. Tamkar AK na gaban Baffa ya shiga gyaɗa masa kansa da ke ƙara ƙarfin sarawa tamkar zai buɗe. Baffa da duk yake jiyo yanda yake sauke ajiyar zuciya a jajjere ya fara bashi labarin rayuwar Zinira tun daga zaman maman Sadiq a gidansu har haihuwarta da barota da ta yi. Zuwa maganar cikin Little da har yanzu babu wanda ya san waye waye ma Zinira shi. Ita kuma tambayar duniya ta ce bata san komai ba a kai. Abdulmutallab, ban taɓa zargin ka da aikata barna makamancin haka ba, sai dai zuciyata ta gagara natsuwa akan kamannin yaron nan da kai, musamman a yau da na ji ainihin tarihin samuwarsa. Don haka a matsayina na mahaifinka, don Allah ina roƙonka ka faɗa min gaskiya abin da ka sani, ko da a ce da ganganci ka aikata zan fahimce ka. Ka ji tsoron Allah, mu tausaya wa yarinyar nan. Mu tausaya ma rayuwarta, don kai ma kana da ƙanne ga su nan cike da gidan nan, sannan uba za ka zama wata rana. Na tabbata ba za ka so hakan ta kasance a kansu ba. Na baka dama ka je ka yi tunani daga nan zuwa gobe, don Allah idan Allah ya kai mu, na barka lafiya. Baffa ya katse wayar ba tare da ya jira cewar AK da gaba ɗaya yake jin duniyar na juya masa ba. Barowar AK gidan su mama bai fi da mintuna 20 ba ta iso daga ƙasar China. Don har ga Allah zancen fara ya matuƙar gigita ta akan wai Abdulmutallab ya haihu da wata a waje har ma ta ga ɗan. Tsabar tashin hankalin da ta shiga, ko gama abin da ya kai ta ba ta ba, ta dawo don zancen waya ba zai gamsar da ita ba, gara a zo a yi ƙuru-ƙuru. Maganar ta da fara ta ji yasa ta buɗe ɗakin da ta maida kaca-kaca da fashe-fashe. Rungume ta mama tai tana lallashi, ita ko kuka take kamar za ta shiɗe, duk da duk ta fita hayyacinta. Ko tsaya ta ji ta bakin mama da ke son mata bayani ba ta ba. Ta kama hannun fara suka fito. Sana halinta ya sa mama ita ma biyo su don ba ta son ‘yar uwarta ta je ta yi da zubar da sauran mutuncinta a idan mahaifiyar Kabar, Hajiya Iya kenan, ko don darajar 'ya'yan da ke a tsakaninsu. Su Hajiya Iya duk suna ɗaki suka dinga jin kwala kiran suna Abdulmutallab da mama take yi kamar za ta fasa gidan. Babu shiri duk suka fito, har Zinira da ke baccin wahala don zazzaɓin nata bai gama sakinta ba, duk da jikin babu zafi sosai yanzu. Cikin ɗan barci da ya fara fusgarta na kiɗimar kalaman Faffa da yake ta binta a zuciya da kwakwalwarta, yake jiyo muryar mama na kwala masa kira. A hankali ya buɗe idanunsa da suka yi masa matuƙar nauyi, ya yunkura da ƙyar ya tashi zaune. Jin kamar muryar tata na kusanto ɗakinsa ya saka shi zira kafafuwansa ƙasa, ya sauka a gadon gaba ɗaya domin neman riga ya sa, don daga shi sai boksa a jikinsa. Jallabiya ya samu ya saka, sannan ya nufi ƙofar ya buɗe hannunsa dafe da kansa da ke sara masa. Mama da Fara na neman danna kai a ɗakin mama da ta ƙaraso gurin kusan tare da Hajiya Iya ta riƙo mata hannu tana girgiza mata kai, tana mata magana da idanu akan ta kama kanta. Mama tamkar uwa ce a gare su don ita ce babbar yayarsu, ta kuma riƙe girmanta gare su, sai dai a yau mama bata jin za ta iya controlling ɗin kanta wajen mata biyayya. Za ta yi magana Hajiya Iya da ta yi kicin kicin da fuska don al'amarin fara ya fara bata haushi ta katse ta. Lafiya kuwa Hindatu, irin wannan kwala kira haka? Ta yi maganar da mata kallo ɗaya ta maida ga AK da ke dafe da kansa yana kallon su kawai. Mama ce ta yi saurin cewa, lafiya lau Hajiya, mun same ku lafiya, ya ƙarfin jiki? Ba fa lafiya ba adda, ni fa kin san ni ba ɓoye-ɓoye na iya ba. Mama ta faɗa kafin Hajiya Iyan ta amsa gaisuwar mama.
Kai Hajiya Iya ta ɗan girgiza don ta fahimci halin Fara da na mama suna kamanceceniya. To Allah ya kyauta, Hajiya Iya ta faɗa tana nufar AK. A harzike mama ta ce, Hajiya, zai kyauta ne idan na ji a inda wannan mara mutunci ya samu ɗa. Auren da kuke ikirarin masa ne aka yi masa a ɓoye ban sani ba, ko kuwa a waje samar da ɗan ga wata? Cikin sauri mama ta riƙe hannun mama, ranta a ɓaci ta ce, Hindatu, wai ni kam yaushe zaki san kin girma ne? Wane irin kalamai ne haka masu tsauri akan yaron? Hawaye ne suka balle ma mama. Adda yaya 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 ya kike son na yi? Ke ma kin san halin Abdulmutallab, idan ba tauri ne masa ba, yau yanzu zai mai da ni sakara, tunda huɗubar ubansa ta fara saka shi gani na a banza. Yo in ba a banza yake gani na ba, yanzu a ina ya samo ɗa saboda Allah? Na rantse da Allah, a wannan karan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba zan taɓa yarda a raba ni da yaro na ba. An ce ba a ƙaunata, to ba sai a bar ni da 'ya'yana ba, tunda ni na haifi abuna. Amma sai a yi ta bita da ƙulli ake mini akan Abdulmutallab. Karan farko Hajiya Iya ta yi murmushi tana jinjina kanta don ta fahimci da biyu Hindatu ta zo gidan nan kenan. To lallai tana daidai da haukarta kuwa. Juyawa ta yi ta kamo hannun AK da shi ba ma fahimtar mama yake ba da kyau. Sam a rayuwarsa bai son hayaniya. Ta da masa da hankali take yi matuƙar gaya. Shi ya sanya duk irin waɗannan abubuwan yakan so kauce masu gudun shigarsa wani hali, amma a wannan gaɓar yaya zai yi? Uwa uwa ce, tana da mutunci mai nauyin gaske a gare shi da baki ba zai misalta ba. Sannan ya mata uzuri daga ita har Fara ɗin, don ya san su mutane ne masu wahalar fahimtar abu a lokaci ɗaya, musamman abin da ba sa so. Za mu iya zama, Hajiya Iya ta faɗa tana jan hannun AK. Mama za ta yi magana mama ta dakatar da ita. Hannunta ta ja ita ma da watsa ma Fara da ke kuka har yanzu wani shegen kallon ina tafe kan kike ma. Duk zama suka yi ba don mama ta so hakan ba. Hajiya Iya da har yanzu take riƙe da hannun AK ta fara musu bayani akan su ba su ma Modibbo aure da yar kowa ba. Mama, kin ji ko? Wallahi dan shege ne. Fara ta katse Hajiya Iya da bayani cikin fashewa da matsanancin kuka. A fusace ita ma Hajiya Iyan ta dube ta za ta yi magana suka ji fasa ihun Zinira da ta yanke jiki ta faɗi. A zabure Hajiya Iya da AK suka miƙe, haka ma mama da duk da bata san wacece ba babu shiri ta miƙe. Fara da mama ko ƙin tashi suka yi don su jin daga ita daga ina ɗa ya fito shine babban damuwarsa. Tuni Hajiya Iya ta mance da jikinta na tsufa, cike da sassarfa ta nufi ɗakin don tun zaman su a wajen Khalifa ya janye su Zinira suka koma ciki. Sauran rufa ma Hajiya Iya baya yake yayi, hakan ya sa mama son tsaida shi amma bai saurare ta ba. A kufule Fara ta ce, kin gani ko mama, a cikin 'yan iskan yaran nan ne fa, na tabbatar shegen Khalifa ɗin nan ne ya haɗa drama ɗin nan, yanzu haka ma har da ita tsohuwar nan kafin ta fito. Miƙiya mama ta tana faɗin, aiko sun yi ta banza, tashi mu je, ni zan yi maganin kowannensu. Yanzu suka ce ba sa ƙaunata, ni ma ba zan taɓa son kowa ba a cikinsu. Lokacin da suka shigo ana ƙoƙarin shafawa Zinira da ta suma ruwa. Wani irin da nauyin numfashi ta kawo, sai kuma ta ƙanƙame Minal da ke riƙe da ita, jikinta na wani irin rawa. Kuka ta fashe da shi tana faɗin kanta zai fashe, su taimake ta, kanta kanta. A hankalin Hajiya Iya ya tashi matuƙa, da ƙyar ta iya janyo Zinira daga jikin Minal ta maida ta jikinta. Akwai sani sosai tattare mama game da irin waɗannan abubuwan na sammu da aljanu da sauransu. Don mijinsu da Allah ya ma rasuwa babban malami ne akan wannan harkar, shi yasa suka koyi abubuwa da dama a gare sa, musamman ita da ta kasance matarsa ta farko tun tana da ƙuruciya. Don ita dama ba a nan London ta tashi ba, a Morocco ne hannun kakarsu, sai dai ta zo yawo ta koma, har ma aka aurar da ita. Sai dai da yake Allah ya kaddara zamanta a nan bayan rasuwar mijinta, ta dawo da zama nan ɗin, duk da Mahaifiyarsu ta jima da komawa Maroko, ita ma a can ma Allah ya yi mata rasuwar. Don ko sanda Hindatun ta kashe aurenta ta koma London, mamansu tana Maroko, kuma wani dalili ne mai ƙarfi ya mai da ita zama can ɗin dole. Zama ta kusa da Ziniran, ita ma ta riƙo hannunta tana magana a hankali, jin Hajiya Iya na cewa a zo a kai Zinira ɗan asibiti a kiɗime. Wannan ba ciwo ba ne na asibiti Hajiya, addu'a take buƙata, don al'amari ne kamar na sammu ko jinnu. Kallonta Hajiya Iya ta da mamaki ta ce, "Sammu kuma Zaliha?" "Tabbas haka nake gasashe," ta faɗa kanta tsaye tana ɗora hannunta akan Zinira da ke ta jujjuya shi tana kuka zai fashe. Sam AK baya son wannan abin, don kusan ma shine makasudin ɗauko mama da ya yi daga Morocco ya maido London. A wani zuwa da ya can ya samu harkokin mijin nata na neman dawowa kanta, shi yasa ya tattaro ta ya maido nan cikin ƙarfin hali, don shi ma kan nasa ciwo yake masa har yanzu kamar zai tarwatse. Ya matso kusa da ita, "Mama, daga faɗuwa kuma sai a ce sammu? Ita wannan 'yar yarinyar wa ma zai damu da lamarinta balle ya bata lokacinsa wajen aikata mata wani sihiri?" Kallon sa Hajiya Iya ta ta ɗan girgiza kai, muryar ta cike da damuwa ta ce, "Modibbo, tunaninka kenan, shi magauci ina ruwansa da ƙanƙantar shekarunka? Sannan ma hakan zai iya faruwa don kishiyar mahaifiyar yarinyar nan a tsabibiya ce, komai za ta iya aikatawa. Kin ga Zaliha, ni dai duba min ita, shi ba komai ya sani ba sai zama cikin masu jajayen kunni." Mama dama ita ba tsayawa ta yi sauraron su ba. Hannunta riƙe da kan Zinira take tofa mata addu'o'i. A hankali ta fara rage kukan da take yi, tana juya kan a hankali. Cikin abin da bai fice mintuna 20 ba sai ga wani irin nauyin bacci ya yi awon gaba da ita, sai ajiyar zuciya take saki a jejjere. Khalifa da kamar shi ma zai kuka ya kalli su Jamal, "To kukan ya isa haka, ko ku yi mata addu'a." Hawayensu suka shiga sharewa. Godiya Hajiya Iya ta shiga yi wa mama bayan ta gode ma Allah. Mama da ke murmushi ta miƙe tana faɗin, "Babu komai Hajiya, ai mu ma 'yar mu ce. Insha Allah idan ta farka kuma muka ga yanda jikin yayi sai a san abin yi. Allah ya bata lafiya, amma bara na baku addu'o'in da za ku yi a bata ta ta sha kafin gobe idan Allah ya kai mu. Su ma zame mata su ne ruwa. Aiko mun gode sosai Zaliha, Allah ya ji kan magabata. Kin ji, ya raya miki zuri'arki da namu baki ɗaya." Baki mama ta taɓe tana ɗauke kanta, don ita fa ko a jikinta ma ta ma ƙagara su gama ƙaƙale-ƙaƙalen su a zo a gaya mata abin da ya kawo ta. Mama da ta gama karanta ta tsaf, tana gama rubuta addu'o'in da za a yi ma Zinira, ta dube ta tana faɗin, "Hindatu, mu je gida. Adda, Adda, mu je gida fa kika ce. Kina tunanin zan bar gidan nan ban ji me ya kawo ni ba?" "Sosai ma kuwa za ki bar shi, tunda ita maganar ai ba guduwa za ta ta bar mu ba. Idan yarinyar nan ta samu lafiya sai mu dawo a yi ta a tsanake, don a yanzu ma babu natsuwar da zaki fahimta tattare da ke." Baki ta buɗe a hasale za ta yi magana. Mama ta ja hannunta suka fice. Fara za ta bi su mama ta dakatar da ita. "Wallahi idan kika biyo mu, ko Abdulmutallab na so ko baya so, sai na saka shi ya sake ki, tunda ke hankalinki a gwiwa yake. Idan zaki zauna gidan mijinki ki zauna, idan kuma zaki biyo mu ne ki tabbatar kin fito kenan, wawuya kawai." Saurin ja baya Fara tai, dan mama ta fito musu ne a ainihin tashi ya sanya ita ma mammaɗin ta gagara cewa uffan, sai masifa take da zuciyarta kamar za ta haɗiye harshen ta cikin ciki. Daɗi sosai yake ji akan hukuncin mama, dan shi kan shi a yanzu filin yin nazari yake buƙatar samu akan wannan al'amarin. Allah shine shaidarsa, bai taɓa aikata zina da 'yar kowa ba, bai ma taɓa ganin Zinira ba sai a gidansu wannan zuwan. Amma ga shi baffa kansa zargin yaron nasa ne yake kai, shi kansa da kansa zargin kansa yake, don kamanninsa da yaron abin a duba ne a kuma yi nazari. A yanzu kawai yana ganin shawarar da zuciyarsa ke bashi ya kamata ya bi, ko zai bi ta zai fita daga ruɗanin da yake ciki, daga shi har 'yan uwansa. Miƙewa ya ba tare da ya cewa kowa komai ba, ya fice a ɗakin. Hakan yasa ita ma Fara dafa masa baya, sai dai ɗakin ta ta nufa tana kuka ba nashi ba. Hajiya Iya da gaba ɗaya take jin komai ya mata nauyi a zuciya.
Ta dubi Khalifa a sanye ta ce, "Ka bisa Khalifa, ka san Modibbo bai iya ɗaukar damuwa da sauƙi ba." A raunane Khalifa ya jinjina mata kansa, don shi ma a ruɗan yake da komai. Hajiya Iyan ta bashi takardar wajen Maman Sadiq ya karanta ɗazun saboda fitowar sunansa a ciki, ya kuma sanar mata gaskiya abin da ya sani game da haɗuwarsa da Zinira. Sai da Khalifa ya yi sallama a ƙofar ɗakin aka bashi izinin shiga sannan ya shigo. Zaune ya same shi cikin kujerar da ke a ɗakin, kansa jingine ya limshe ido da makarinta. Bai motsa ba daga inda yake. Har Khalifa ya zauna a ɗaya kujerar da ke kallon sa cike da tausayin ɗan uwan nasa. Ɗan jim ya yi na wasu sakanni kafin ya kasa da kansa cikin lallashi ce, "Yayanmu, don Allah ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu bin komai a sannu zai warware dukkan ainihin abin da zuciya ke hasashe duk rintsi." Wani ɗan murmushi yake saki yana buɗe idanunsa da gaba ɗaya launin su ya canza. Sai da ya yi ma Khalifa kallon wasu sakanni kafin ya tashi zaune sosai yana furzar da abin da ya tokare makoshinsa mai ɗaci. Cikin son danne duk damuwarsa ya ce, "Bestie, dama ka santa?" Ɗan kallonsa Khalifa ya yi alamar wa. Idanunsa ya lumshe ya buɗe a kansa kamar ba zai sake tankwasawa ba, sai kuma ya furta "Zinira" a saman labbansa. A bazata Khalifa ya saki murmushi a ransa, ko gulma yake, ai yayanmu ka ko iya faɗar sunan a fili kam. Sai ya gyaɗa masa kai tare da ƙara nutsuwa sosai. "Na santa yayanmu, amma sanin na kwanaki 10 zuwa 11 ne kacal idan ban manta ba." A take ya fara bashi labarin haɗuwarsu a radda aka bige ta, wanda a dalilin aiken da ya masa nema ya je Jigawan. Suna hanyar dawowa motar ta samu matsala. Ya baro wanda suka je taron a motar, shiko ya bi ta hanyar don zuwa isar da saƙon kansu makara tunda ya san jira yake yi. "Wannan shine dalilin da yasa na santa yayanmu, ni duk zato na ma tana da aure wallahi. Shi yasa ban wani taɓa mai da hankali a kanta ba. In ma baka manta ba, na baka labarin accident ɗin ai a wancan lokacin, kuma ni a zuwan nan da muka yi ma sai ban gane ta ba saboda duk ta canza. Sai ran da na ga Goggo Maman Sadiq sannan na fara tabbatar da ita ce. Ina ta so mu yi maganan ma hakan bai faru ba saboda ciwon giranni." 100% yake yarda da Khalifa don ya san bai iya ƙarya ba, tunda suke da shi bai taɓa kama shi da wani abu na rashin gaskiya ba. Zamansa ya gyara da kyau yana furzar da numfashi cikin tsantsare Khalifa da idanu ya ce, "Me amsa ta ta ɗazun game da kamannuna da yaro?" Ƙasa Khalifa ya da kansa cike da jin nauyin gaskiya abin da ke a ransa. Muryarsa a dakushe ce, "Yayanmu, al'amarin akwai rikitarwa. Har ga Allah bani da takamaiman amsa, don bayan matarka ni ne mutum na biyu da zan iya ba da shaida a kanka. Hakan yasa duk abin da zuciyata za ta iya hasaso mini, ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Shawara ɗaya ce shine ai gwaji kawai, maybe hakan ya kawo hasken da kowa zai iya fahimtar bakin zaren. Ka gafarce ni idan na yi kuskure." Murmushi yake saki-saki mai sanyi yana gyaɗa kansa cikin nuna gamsuwar zantukan Khalifa ya ce, "Shi yasa nake kiran ka bestie, don mafi yawan tunaninka irin nawa ne. Ina son mutum mai gaskiya da kyakkyawan nazari akan komai Khalifa. Allah ya maka albarka. Ni ma a raina shawarar zuwa Najeriya nake domin gwada ƙwayoyin halittar mu ni da yaron. Maybe hakan zai sa na iya tuna wani abu da na manta ko samun ƙwarin gwiwar bakin zaren." Khalifa da ke murmushi yana jinjina masa kai ya ce, "Na gode yayanmu." "Ni zan gode maka ai, don ka zama ɗan uwa ɗaya tamkar da dubu. Yanzu ka je ka huta kai ma, sai dai bana son ka sanar ma Granny tafiyata, sai na gama shiri zan sanar mata. Insha Allahu nan da awanni 5 zan wuce." Cikin waro idanu Khalifa ya ce, "Yayanmu, in ce sai nan da kamar kwana 2?" Kai kawai ya girgiza ma Khalifa yana miƙewa da murmushi akan fuskarsa ganin ya nufi toilet shi ma sai Khalifan ya miƙe fita cike da tausayin yayan nasu. Ya tabbatar jarumtarsa da ƙoƙarin iya shanye damuwa ne kawai ya danne dukkan halin da yake ciki, amma duk wanda ya san shi ya kalli ƙwayar idonsa ya san baya cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, ka kawo mana mafita, ka haska mana duhun da muke ciki domin rahamarka ya Ubangiji. Khalifa ya faɗa yana nufar ɗakin sa, zuciyarsa cike da rauni da ɗaci, har ransa kuma yana jin zai iya auren Zinira ko da a ce 'ya'ya 10 ta haifa, amma yana son jin ta bakinta ita ma har ga Allah.
Tun bayan fitar Khalifa a ɗakin babu wanda ya sake jin ɗuriyar AK a gidan sai bayan awanni ɗaya an bata ma Khalifa na wucewa Najeriya. Duk da halin da yake ciki na tsananin ciwon kai da na zuciyar jarumtarsa ta shanye kaso mafi yawa. Sam ba za ka iya hasaso damuwarsa a saman fuskarsa ba, sai dai idan ka masa sanin ƙwarai a kallo ɗaya za ka gano damuwar cikin ƙwayoyin idanunsa da rauninsu ya bayyana ƙuru-ƙuru. A falo ya samu su Jamal na cin abinci su uku, ya musu kallon nazari ganin yadda suke kowa fuska da damuwa ya ɗauke kansa, sai da ya zo dab da su suka farga da shi saboda motsin takunsa da yawaitar ƙamshin turarensa. Gaishe sa suka yi amsa musu yana wucewa ɗakin Hajiya Iya. Ko da ya shigo bayan sallamar da ya yi bai ji an amsa ba, bai samu kowa a ɗakin ba sai Zinira da ke kwance tana bacci har yanzu. Har hanyar toilet ya ɗan duba saboda jin motsin ruwa na da alama Granny ce a ciki. Ya ɗauke kansa yana maidawa ga Zinira, bayan ta kawai yake iya gani. Don haka ya taka a hankali zuwa inda ta juya fuskarta, kansa tsaye ya zuba mata fitinannin idanunsa da ke cike da abubuwa masu yawa a wannan yinin. Kallo yake mata irin na ƙurilla da bai taɓa mata shi ba. Ya kai tsawon minti ɗaya da wasu sakanni a hakan kafin ya matso dab da ita. A hankali ya ɗan rankwafo kanta tare da kai hannunsa a fuskarta ya janye mata jelar gashinta da ya zubo biyu da aka yi mata kalaba da ɗan yatsansa manuniya. Matsowa ta yi alamar za ta yi juyi, kauda kansa yana ja da baya kamar ba shi ya aikata ba. A daidai nan Granny ta fito. "Lafiya kuwa na ganka da jikka, Modibbo?" Juyawa ya dube ta kansa tsaye ya ce, "Zan je Najeriya ne, Granny." "Najeriya kuma? Akan me?" "To akan abubuwa da yawa, ki mini addu'a ke dai." "To addu'a kam kullum cikin yi muku ita muke, Modibbo, amma da ka sanar da ni, ni kam da tare muka wuce, don zaman garin nan fa ya ishe ni." Guntun murmushi yayi yana matsawa inda take, ya kamo hannunta cike da lallashi ce, "Ki yi haƙuri, kin san ba ki gama ganin likita ba. Ni ma ba wani jimawa zan yi ba, ina gama 2 days zan yi insha Allahu." "To Allah ya sa haka, amma wannan birkitacciyar matar taka tare za ku tafi, don ba za ka bar mana ita nan ba." Maganar tata ta bashi dariya sai dai bai yi ba. Hannunta ya saki da faɗin, "Matar ta wuce birkitacciya, Granny." "To ai duk birkicewar ta kin iya da ita na sani, kar ki damu, babu abin da zai faru insha Allahu." Ya ƙara magana yana ɗan duban inda Zinira take ya ɗauke kansa. Duk da Hajiya Iya bata san manufar tafiyar tasu ba, bata so ya tafi ya barta a nan ba. Amma duk da haka sai ta masa fatan alkhairi da gargaɗin kar fa ya je ya zaman sa. Shi dai fita ya kawai yana ɗan murmushi, ya san komi zai yi fara ba za ta saurare sa ba a yanzu. Don haka bai bi ta kanta ba, don har ya bar mata saƙo a ɗakinsa. A falo ya tsaya ya aika Jamal kiran Khalifa, babu jimawa kuwa sai gashi ya fito cikin shiri. Tare suka fita da shi da Jamal da Khalifa ɗin da za su masa rakiya zuwa airport. To duka masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.